Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta sanar da ɗan takarar jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen cike gurbi na ɗan majalisa da aka yi. Hukumar bada ilimi bai ɗaya ta ƙasa haɗin gwiwa da hukumar bada ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara sun gudanar da taron wayar da kai na wuni ɗaya. A labaran wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle za ta sake tattaunawa da Liverpool kan yunƙurin ɗaukar ɗan wasanta na gaba kuma ɗan ƙasar Sweden. Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a labaran ZTV tare da ni Siraji Lawal. Gwamna Dauda Lawal zai karɓi bakuncin ƙungiyar gwamnonin PDP a jihar Zamfara domin gudanar da wani taron gwamnonin jam'iyyar wanda za a fara a yau Juma'a 22 ga watan da kuma ranar Asabar 23 ga watan Agusta na shekarar nan. Wannan shine karon farko da jihar Zamfara ta karɓi bakuncin gwamnonin jam'iyya domin gudanar da irin wannan taron ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal. Taron zai ba da dama ga gwamnonin jam'iyyar PDP domin su tattauna abubuwa masu muhimmanci domin samun haɗin kai a tsakanin 'ya'yan jam'iyya da kuma wasu tsare-tsare da za su taimaka ga ci gaban jam'iyyar a faɗin Najeriya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta sanar da Kamilu Sa'idu na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen cike gurbi na ɗan majalisa da aka yi a Ƙauran Namoda ta Kudu. Farfesa Lawal Sa'ad na Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Gusau, wanda shine jami'in tattara sakamakon zaɓe, ya ce ɗan takarar jam'iyyar APC ya samu ƙuri'u 8,182, inda ya ɗauke takwaransa na jam'iyyar PDP Muhammad Lawal Kura, wanda ya samu ƙuri'u 5,544. Hukumar bada ilimi bai ɗaya ta ƙasa haɗin gwiwa da hukumar bada ilimi ta jihar Zamfara sun gudanar da taron wayar da kai na wuni ɗaya. Taron, wanda ya gudana a ranar Alhamis 21 ga watan Agusta, domin wayar da kan al'umma akan muhimmancin kula da ilimin ƙananan yara domin samar masu da kyakkyawar alƙibla. Taron ya gudana ne a makarantar Jama'atun Nasrul Islam Primary School da ke tsohuwar kasuwa Gusau, ya jawo hankalin masu ruwa da tsaki kan harkar ilimi a duk faɗin jihar. Da yake jawabi a wurin taron, shugaban hukumar bada ilimi bai ɗaya na jihar Zamfara, Farfesa Nasiru Garba Anka, wanda kwamishiniyar dindindin a ma'aikatar ta wakilta, Hajiya Rabi'atu Musa Mafara, ta bayyana kulawar ma'aikatar wajen inganta ilimi a jihar Zamfara. An bayyana ƙirƙiro jami'ar kimiyya da fasaha ta gwamnatin tarayya da ke garin Tsafe wani abun ci gaba ga al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Tsafe da kuma jihar Zamfara. Shugaban ƙungiyar 'yan jarida na ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, Malam Ahmad Sani Tsafe, shine ya bayyana haka a wata takarda da ya fitar, wanda sakataren ƙungiyar ya samu hannu, Malam Jamilu Sani Tsafe, aka samar da ita a ɗakin mu na watsa labarai. Shugaban ƙungiyar ya ƙara da cewa kawo jami'ar kimiyya da fasaha a wannan yanki wani babban ci gaba ne wajen haɓaka ilimi da kuma ɓangaren kiwon lafiya a jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya. Gwamnatin jihar Zamfara haɗin gwiwa da kamfanin Zambre ta shirya taron horaswa ga ma'aikatan kiyaye haɗura na jihar Zamfara, wato Zarota. A jawabinsa na maraba, kwamandan hukumar kiyaye haɗura na jiha, Muhammad Bello Musa, ya ja hankalin ma'aikatan hukumar da su ji tsoron Allah a wajen gudanar da ayyukansu. Muhammad Bello Musa ya ce hukumar na shirin raba ayyukan jami'an hukumar na awanni 24 maimakon aikin safe zuwa yamma domin ba da cikakkiyar kariya ga rayuka da dukiyoyin al'umma. A jawabinsa, daraktan kamfanin Zambrit, Ambasada Ibrahim Garba, ya taya murna ga mahalarta taron, inda ya yi kira gare su da su yi amfani da wannan damar wajen kiyaye dokokin jiha da kuma ƙasa baki ɗaya wajen gudanar da ayyukansu. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya tarbi matashin da ya yi nasarar zamowa na uku a gasar karatun Alkur'ani mai girma ta duniya. Gwamna Abba ya bayyana nasarar da matashin ya samu da cewa ba wai nasara ce kawai gare shi da iyalansa kaɗai ba, nasara ce ga jihar Kano da Najeriya da kuma al'ummar musulmi baki ɗaya. Gwamnan ya taya matashin Gwani Sanusi Bukhari Idris murnar samun matsayi a rukunin ƙira'at da tafsiri. Ya ce wannan nasara ta sake ɗaukaka jihar Kano da irin kyakkyawan tarihin da take da shi a ta fuskar ilimin Alƙur'ani. Gwani Sanusi Bukhari Idris, ɗan asalin jihar Kano, ya samu nasara zama na uku bayan ya zama wakilin Najeriya a musabakar duniya da aka kammala 'yan kwanakin nan a ƙasar Saudiya.
A labaran wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle za ta sake tattaunawa da Liverpool, wadda ke yunƙurin ɗaukar ɗan wasanta na gaba kuma ɗan ƙasar Sweden Alexander Isak mai shekaru 25 kan fam miliyan 120 zuwa 130. Manchester United ta sanar da Napoli cewa a shirye take ta ba da lamuni tare da zaɓi ko wajibcin sayan ɗan wasanta ɗan ƙasar Denmark Rasmus Hojlund mai shekaru 22. Ƙungiyar Everton na son ɗauko ɗan wasan bayan Manchester City da Netherlands Nathan Ake mai shekaru 30 domin ƙarfafa 'yan wasan bayan ƙungiyar. Masu kallon mu, duka-duka ƙarshen labaran kenan. A madadin waɗanda suka sada ni da ku, ni Sirajo Lawal nake cewa da ku sai an jima.